Kalau to madalla yake, masha Allah. Wai me yake faruwa ne game da littafin da Dr. Jamilu ya sa kwanan nan? Eh, na ga ana ta rubuce-rubuce a kai. Me matsalar littafin? Ko dai akwai wani asiri da sauran abubuwan da yake cikin littafin ne ba a so a faɗi, ko me yake faruwa ne? Na ga kamar sauran 'yan uwa Ahlus sunna wasu suna cece-kuce akan wannan littafin. Me matsalar littafin ko kuma me suke tsoro ne? To madalla yayi kyau, masha Allah. Ina son ƙarin bayani akan wannan littafin, malam.
Shine wai menene abin da ake koyewa wayannan makhtutat? Wannan rubutun da kuke kallo da aka yi photocopy sa cikin wannan littafi shine rubutun da Ibn Abi Shayba ya rubuta da hannunsa, da alƙalami ya zauna ya rubuta. Ga makhtut ɗin nan, gashi nan yadda ya rubuta da hannunsa ya rubuta. Har kuma aka zo aka samu yanzu duk littattafan hadisan da suke cikin hadisai kusan 37,256 ko na abu makamancin haka, dukkan wayannan fa da tawada ya rubuta su da hannu. To wannan kenan. To abin da zan faɗa shine, me dalilin da yasa ake kai kawo ake ta magana littafin nan ba za a karanta ba, ba za ka iya ba, ba za ka yi menene ba? Wai meye a cikin littafin? Kada yan bid'a su samu daman da su menene, da su kawo dodori da su zata irin Jawahirul Ma'ani ne da ake ta kare kare. Ya kamata duk wani Ahlus sunna, alherin Allah ta kai wa Ahlus sunna duniya gaba ɗaya, wannan littafin ba wani abun koyewa na sihiri ko kulumboto a cikin sa. Hasali ma bari zan karanta abin da ke cikin sa, yana nan a cikin wayannan littattafan namu na Bulugul Marami, na wato ainihin Umdatul Ahkam, su abin da ya shafi wato ainihin Sunan Nasa'i, Tirmidhi da sauransu. Duka wannan za mu karanta. Kuma zan tsallake in yi wannan karatun ne saboda mutane su fahimci menene a cikin tukunna. Abin da ke cikin littafin nan ba wani dodorito ba ne, ba wani abu ne koyayye ba, kar ka zata wani tsafi ne irin na me, irin na wasu addinin Tijaniya. A'a, ga abin da farkon littafin ya fara da shi: Kitabu Tahara, littafi da zai yi magana akan tsarki. Kitabu Tahara. Idan ka tafi cikin Muwatta da ka samu Kitabu Tahara. In ka zo cikin Tirmizi za ka samu Kitabu Tahara. In ka zo Nasa'i za ka samu Kitabu Tahara. In ka zo Musnad da ka samu Kitabu Tahara. Duk waɗannan littattafan da dama za ka samu Kitabu Tahara. To shi ne yasa ne Ibn Abi Shayba ake ce ba za a iya karantawa ba.
Ko shakka babu, Al-Musannaf na Ibn Abi Shaiba babban littafi ne daga cikin manya-manyan littattafan hadisi wanda Imamul Bukhari da Muslim sun rawaito hadisai da yawa daga wannan babban malami, Ubangiji Ta'ala ya ƙara masa lafiya. ‘Yan uwa masu ƙima, Ahlus sunna da yawa suna ta tambaya biyo bayan sanarwa da Dr. Jamilu Ali Waziri ya yi kan cewa zai sanya wannan littafi a majalisinsa ya karantar da wannan littafi. Ana ta wato ainihin muhawara a kafafen sada zumunta, yanda wasu daga cikin manyan malaman ƙungiyar Izala suke ganin lallai Dr. Jamilu bai kai ko kuma mustawansa a ilimi bai kai ya sanya wannan littafin ya karantas ba. Yayin da wasu ɗalibai suke tura ƙalubale da tambaya cewa su malamai manya wanda mustawansu ya kai, me ya hana su su sanya littattafan su karantar? A wani ɓangare kuma wasu daga cikin ɗalibai suna cewa a'a, ai bai kamata a sanya wannan littafi ga ɗaliban ilimi ba, kamata ya yi ɗaliban ilimi su karanta irin littattafai da ake karantawa yau da kullum, irin su Umda da Bulugul Maram da sauran littattafan hadisi da aka saba aka san su ake karantar da su. To yan masu kallo da sauraro, cikin jawabin da Dr. Jamilu ya yi, ya bayyana waɗannan maganganu a matsayin dalili cewa waɗannan littattafai da an karantar da su kuma ana ci gaba da karantar da su kuma ba za a daina karantar da su ba, shi ya ga dacewa da ya ɗauko manyan littattafai da aka wato ai suka fi shekara 1000 wanda aka bar su a library, maktabobi, ana wato ainihin ado da su, ana bidiyo, ana sa su, iya aikin kenan in da a yi research ko wani abin da ya kama da haka, sai a je a karkaɗe a dudduba, ba a ɗaukowa a karantas da al'umma. Kuma su waɗanda suka rubuta waɗannan littattafai sun yi ne domin a sanya a karantar da al'umma. Shi yasa Dr. Jamilu ya ɗauko ya sa kuma wato ainihin zai karantar a majalisinsa. Yayin da yake jawabi ya ƙara da cewa duk wani malamin da yake ganin ya shirya ya karantar da littafin kuma yake ganin shi mustawansa bai kai ya sanya wannan littafi ba, to ga fili ga mai doki, ya fara karantarwa.
Shi ya ɗau alkawari zai janye. Dama buƙatar shi ne a sanya littafin domin al'umma su amfana, kuma su kansu waɗanda suka wallafa waɗannan littattafai lada zai dinga zuwa gare su idan ana karantawa, ana ƙaruwa da ilmummukan da Allah ya ba su. Zan sanya mana cikakken bayani da Dr. Jamilu ya yi dangane da wato ainihin muƙaddimar littafin. Idan yanzu kuka fara cin karo da bidiyon mu, ku yi ƙoƙari ku danna alamar subscribing domin kallon dukkan shirye-shiryen mu dangane da addinin mu da rayuwar mu baki ɗaya.
Wannan shine saƙon da nake son isar anan. Allah ya samu dace. To amma dai shi, alhamdulillah, Ibn Abi Shayba baya cikin waɗannan malaman. Imamu Darul Qutni yace hafizun, hafiz ne. Imamu Zahabi yace al-hafizul kabir, yace babban malami ne, al-hafiz ne na hadis, al-hujja kuma yace hujja ne. Kaga kenan haddan ya wuce nawa? Ya wuce 100,000, ya kai nawa? 300 zuwa sama. Wa qala anhu aidan, yace athabtu, kuma tabbatacce ne, abubuwan da yake faɗan su gaskiya ne da abubuwan da ya abin nan, iya abin da ya kai masa shi yake bayani akai. Ibnu Hajar al-Asqalani yace sikatun ne hafizu, sika ne kuma hafiz ne, sahibu tasanif, yace ma abu wato mawallafin littafin al-Musannaf. Al-Imam Sayyidul Huffaz, ana ce masa Sayyidul Huffaz wa sahibul kutubil kabir wa sahibul kutubul kibar, shine ma'abocin mawallafin manya-manyan littattafai na wannan littafin, daga cikin sa ne sauran littattafan suka fita. Wa kana baharan min buhuril ilmi, yana cikin manya-manyan malamai wanda Allah ya ba su ilimi suka zama teku na ilimi. An gane wannan? Wannan kenan. Saboda haka Ibnu Abi Shayba, Amr ibn, wannan shine abin da malamai suka faɗa a kansa, yana da quwwatul hifz. Wato Umar Amr ibn Ali ibn Fallas yana cewa ma ra'aitu ahadan ahfaz min Abi Bakar ibn Abi Shayba, yace ban ga mutumin da Allah ya bashi ƙarfin hadda irin Ibn Abi Shayba ba. Kadima alaina, yace ya zo wajen mu, ma Ali ibn al-Madini, sun zo garin mu. Fasarada lishaybani, yace saboda haka Imam Ibn Abi Shayba ya fara karanto hadisai, fitarwa yake yi 400 hadisin hibzan, sai da ya fitar da hadisai guda 400 aka malam. Ya kamata waɗannan malaman a ɓoye mana su? Kamata yi dole mu san su fitowar rana, a fito da su, a fito da su mu san su. Allah madaukakin sarki ya masa rahama, Allah kuma ya saka musu da alkhairi. Abu Ubaid Al-Qasim bin Sallam yana cewa intahal hadisu ila arba'atin, yace ilimin hadisi ya kare akan mutum huɗu ne: Abi Bakar ibn Abi Shayba, Ahmad ibn Hanbal, Yahya ibn Ma'in, Ali ibn al-Madini. Ali ibn al-Madini yace wannan in ka zo kansu a ilimin hadisi magana ya kare. Yace Abubakar ibn Abi Shayba ya fi su zubowa aka, wa Ahmad afqahuhum fihi, amma Ahmad ya fi su cire mene fiqhul hadis, wa Yahya ajma'uhum lahu, shi kuma Yahya ya fi su tattaro hadisan suna nan, wa Aliyu ibn al-Madini a'lamuhum bihi, shi kuma ya fi su sanin mene asalin gundarin ilimin hadisin. Wata riwaya ta ce rabbaniyun al-hadis arba'atun, malaman da Allah ya ba su ilimin hadisi mutum huɗu ne. Malaman Allah wanda ba sa cin haramun, ba sa kwaran, ba sa raraka. Fa a'lamuhum bil halal wal harami Ahmad ibn Hanbal, wanda yafi kowa sanin a halal da haram shine Ahmad ibn Hanbal. Wa ahsanuhum siyaqatan lil hadis wa ada'an, wanda yafi su wato siyakin kawo hadisin da bayar da ita Ali ibn al-Madini. Wa ahsanuhum wada'an likitabin, wanda yafi su kowa ajiye wato ainihin littafi a buga shi a tabbatar littafin ya bugu, Ibn Abi Shayba. Wa a'lamuhum bi sahih al-hadis wa saqimihi Yahya ibn Ma'in. Yahya ibn Ma'in ya fi su sanin wannan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan shine fa wato ainihin maganganu da malamai suka yi akai. Ibn Abi Shayba ya wallafa littattafai da yawa. Daga cikin littattafan da ya karanta akwai al-Musannaf da take gaban mu, alladhi nahnu bi sadadi al-hadis anhu, shine mafi kyawun littafi da ya rubuta. Akwai al-Musnad, yana da al-Musnad, wa huwa ghairu al-musannaf kama zakara az-Zahabi. Wannan littattafai guda biyu manya manya Ibn Abi Shayba ya wato ainihin buga su. Yana da at-tafsir, yana da at-tarikh, yana da al-iman, littafin al-iman, littafin an buga shi, Imam al-Albani yana cikin wanda suka yi tahqiqi wa littafin. Akwai al-awail, akwai thawabul Qur'an, akwai al-adab, akwai as-sunna. Wannan littafin nasabahu ilayhi Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani, shi ya jingina masa littafin as-sunna. Yace akwai as-sunna nawa ne na Ibn Abi Shayba. Akwai al-maghazi, akwai al-fitan, akwai kitabul arshi. Wannan kitabul arshi nayi niyyar mu karanta shi a da, yana cikin littattafan da suke ce mind dina akan cewa za mu karanta kitabul arsh na Ibn Abi Shayba. Akwai littafi da yake kitabu ar-raddi ala Abi Hanifa, littafi ne raddi akan wa? Imam Abi Hanifa. Akwai al-futuh wa ghayruha min al-kutubi wal mu'allafat. Aqidan Ibn Abi Shayba, ya aqidarsa take? Ibn Abi Shayba min ahli sunnati wal jamaa, Ahlus sunna ne gangariya fi itiqadihi, a cikin mai ne aqidarsa. Bal yu'addu min a'immatihim, yana cikin wato ainihin jagororin malaman ahlus sunna. Littattafansa suna tabbatar da haka, kamar littafin wato ainihin Kitabul Iman da Kitabu As-Sunna da Kitab Ar-Radd ala Abi Hanifa da sauransu. Ina fata an gane wannan. A taƙaice shine wato ainihin Ibn Abi Shayba. Abinda zai kai mu shine sanin Ibn Abi Shayba, yaushe Allah madaukakin sarki ya masa rasuwa. Ibn Abi Shayba, bayan mun ji wa'annan abubuwan, Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa shekara ta 235 a ranar Alhamis, a daren Alhamis washe garin Juma'a, a Muharram Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa. Allah madaukakin sarki ya sa yayi shahada. Wannan a taƙaice shine abin da zan karanta akan tarjaman Ibn Abi Shayba a takaicen takaitawa. Ta taburzan da zan abin nan dinsa shine wai menene abin da ake boyewa wayannan makhtutat? Wannan rubutun da kuke kallo da aka yi photocopy sa cikin wannan littafi shine rubutun da Ibn Abi Shayba ya rubuta da hannunsa, da alƙalami ya zauna ya rubuta. Ga makhtut ɗin nan, gashi nan yadda ya rubuta da hannunsa ya rubuta. Har kuma aka zo aka samu yanzu duk littattafan hadisan da suke cikin hadisai kusan 37,256 ko na abu makamancin haka, dukkan wayannan fa da tawada ya rubuta su da hannu. To wannan kenan. To abin da zan faɗa shine, me dalilin da yasa ake kai kawo ake ta magana littafin nan ba za a karanta ba, ba za ka iya ba, ba za ka yi menene ba? Wai meye a cikin littafin? Kada yan bid'a su samu daman da su mene da su kawo dodori da su zata irin Jawahirul Ma'ani ne da ake ta kare kare. Ya kamata duk wani ahlus sunna, alherin Allah ta kai wa ahlus sunna duniya gaba ɗaya. Wannan littafin ba wani abun koyewa na sihiri ko kulumboto a cikin sa. Hasali ma bari zan karanta abin da ke cikin sa, yana nan a cikin wayannan littattafan namu na Bulugul Marami, na wato ainihin Umdatul Ahkam, su abin da ya shafi wato ainihin Sunan Nasa'i, Tirmidhi da sauransu. Duka wannan za mu karanta. Kuma zan tsallake in yi wannan karatun ne saboda mutane su fahimci menene a cikin tukunna. Abin da ke cikin littafin nan ba wani dodorito ba ne, ba wani abu ne boyayye ba. Kar ka zata wani tsafi ne irin na ne irin na wasu addinin Tijaniya. A'a, ga abin da farkon littafin ya fara da shi: Kitabu Tahara, littafi da zai yi magana akan tsarki. Kitabu Tahara. Idan ka tafi cikin Muwatta da ka samu Kitabu Tahara. In ka zo cikin Tirmizi za ka samu Kitabu Tahara. In ka zo Nasa'i za ka samu Kitabu Tahara. In ka zo Musnad da ka samu Kitabu Tahara. Duk waɗannan littattafan da dama za ka samu Kitabu Tahara. To shi ne yasa ne Ibnu Abi Shayba ake ce ba za a iya karantawa ba. To bari mu karanta aji. Yace: Bismillahir Rahmanir Rahim, Kitabu Taharat, mabudi ne na littafi da zai yi magana akan tsarki. Yace: wa bihi nasta'inu. Eh, kawo kai. Abu na farko ya ce: ma yaqulu ar-rajulu idza dakhala al-khala. Me mutun zai faɗa idan zai shiga bayan gida? Sai ya ce: wa bihi nasta'inuhu wa bihi nasta'inu wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. حدثنا بقي بن مخلد رحمه الله تعالى قال حدثنا أبو بكر. بقي ɗin shine marwayacin mai Musannaf, dalibin wani kenan? Dalibin Ibn Abi Shayba. Yace: haddathana Abu Bakr Abdullah ibn Muhammadin ibn Abi Shayba qala, yace haddathana Hushaym ibn Bashir an Abdul Aziz ibn Suhaib an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala.